Allah na ne. Ina ji.
Yawwa, noto ɗin ne sai a hankali.
Wallahi.
Rana mun fara magana kana kalubalantar a shi Dogon Magaji.
Eh, nace na ji maganganun da yana yi. Yana cewa Jamus bai da haushi, bai da haushin kowa. Kaza kaza, ya bige wata mamma ya ma wata mamma uku, wata mamma ya mai. Ni ce to kaji. Nace duniya kenan. Nace ya mance da irin abubuwan da aka yi ta mishi shi.
To mu fara dai gare ka dai. To yanzu da shi a farkon farin shi abokin damben ka ne shi Dogon Magaji.
Ni Dogon Magaji abokin dambe na ne.
An taɓa yi kenan, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu.
To ina na kun ka fara dambe da shi?
Katsina.
Katsina a wajen dambe na farko?
Eh.
To damben ya yi kisa na farko da aka yi ko kaka?
Ni bige shi.
Kai yi mai kisa ɗaya.
Eh.
To damben ku na biyu ina aka yi?
Open Theater, Katsina.
Open Theater, Katsina.
Eh.
To kisa ya shiga?
Na bige shi.
Kisa biyu kenan ba ko ɗaya.
Eh.
To an ƙara yi?
An ƙara yi, ya ƙara zuwa ɗaukar fansa.
Eh.
Wadda Batura Maye ya ce duk wanda bai yi dambe ba bai da kuɗin abinci, ko ka yi dambe ko ka yi dambe ba za a ba kuɗin abinci ba. An kaɗa shi da Bagon Ondo.
A ina kenan, a Kaduna ko a Katsinan?
A nan Katsina, Open Theater.
Ta.
Bagon Ondo ce baya dan bar shi, ni ce ina yi, ni zo ni ƙara bige shi.
Kisa na uku kenan.
Kisa na uku wadda duniya, kisan danda uku wadda duniya har ya mutu ba zai manci ta ba.
To Alƙanan Bello, Musa Alƙanan Bello da yake duniya take sauraron mu, wannan hira za a ji ta da duniya sai an ji ta yan Allah so.
Insha Allah.
To shi kisa nawa ma?
Ni wallahi Dogon Magaji bai taɓa bige ni ba.
To amma kuma a hirar da mun kai dai, sanadiyar da ma yasa ka kira mu da maganan kake kalubalantar shi, ya ce shi kananka da ake gani shine sarkin dambe na yanzu, ya ce ya yi mai kusan kisa biyu, shi kuma kisa guda ya mai.
A to ni dai gaskiya na ga ɗaya a ido na, ni na ga ɗaya gaba na Katsina, kuma ɗayan ta zo rigima suna kishi ana babu kashi, ana mai rabo ya hura ana kashi, ana kiran babu kashi.
Amma ina kenan?
Dambe a Katsina.
A gidan damben Katsina.
Eh, kasuwar Rodi ba.
To amma shi a bayanin da yake ya ce eh, ai ya bige Alƙanan Bello a Makwa.
Eh, to wannan ba abun mamaki wani, tunda ni dai gaskiya ban taimako ba, kuma ni ban gani ba.
Lallai ya ce ya sumar da shi a Makwa, shi ya ce yanzu haka a halin da ake suna 2-1 suke.
Eh, to ba abun mamaki bane, tunda ni dai gaskiya ban gani ba. Kaga misali ko irin a ce irin dandan Ali da Dogon Magaji, a ce an yi ta kuma ba wai a azata ba, a azata ga media ba, kaga abun wahala ne.
Eh to kasan yan dambe wani lokaci su ma akwai cika baki gare su, abin da ma bai faru wani lokaci sai ga sun kirkiro sun ce eh ga abin da ake ciki.
Shi ka san dan dambe yana da wani abu. Dan dambe yanzu yana iya zuwa ya ce na yi ƙarya na bige wani kaza, ko na yi ƙarya na bige wani kaza, kuma ba gaskiya bane.
Kuma saɓanin hakan bata faru ba.
Kuma ba gaskiya bane, amma ana so duk abin da zaka faɗa mutum ka faɗa mai wanda in ya bibiye abun nan zai gano eh gaskiya ne. Ba faɗa mutum abun da ya bibiya ba zai gano ba.
Gaskiya
Ni yanzu ba gashi na ce na mai kashi huɗu ba.
Eh.
To duk wanda ka gardama ko mina ne ya rubuta Musa Dogon Magaji ya gani dan ba nawa za a bashi, kisa nawa zai gani.
To shi fansa ta bai neme ta ba, ko kuma a kai ne ka daina dambe da shi tunda ka mai uku bai ko ɗaya ba?
Shi dai ya bar dambe da ni.
Ya hansar dai ga alama kenan ya yahe hansar tashi.
A to ba sani, ban sani ba ko yana shirye-shirye ne na zuwa neman ta, ni ban sani ba. Ka san wani kana iya bige shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ya dakata dan bara kai, sai ya je ya nemo karen da ya je ya samo ka, sai ya zo ci ran nan gwadawa zai iya ya gani.
Amma a hirar da mun kai kila ko kaji yanda ya hodi da kyau, na ji ya ce yana shirye-shiryen shigowa arewa, ya ce duk wata fansa wadda aka ce an riga an bige shi bai rama ba sai ya ɗauke ta.
To ai muna koro shi baro arewa ɗaya koma makwale.
Ai yanzu ba shi mako, yanzu halin da ake yanzu yana Ogere, kuma ya ce in Allah so shi shirye-shirye yake, kuma ya ce sai ya ji ya ɗauki duk wata fansa da ta mai wahalar ɗauka can shekarun baya.
To shi kenan, in shirye-shiryen zuwa yake yi, in shi ma shirye-shiryen zuwa yake yi, huɗu inda yake mu zo mu same shi mu bashi.
Kana in ka san inda yake kenan, ko bai zo same ka inda yake, kai sai ka yi tattaki ka zo ka samu inda yake.
Eh, in shi bai son a ba, in shi har nema zai yi a bashi, to ana iya cin mai gida a bashi wani safe.
To ai mutane na cewa kai ba mutumin yawo kake ba, irin haka nan ka zama irin ƙauyuka, irin ƙauyukan cikin Kebbi hakan gada dai ƙauyuka irin inda wani lokaci an kai dambe ko haskawa ba a yi can hake koma kai zaman ka, saboda wai gudun karo da irin yan yaran gurma nan sabbin tasowa, abin da wasu suke kalubalanta kenan ta ɓangaren ka.
To yanzu kai in ka duba ni yanzu iri na wanda ka zuwa irin birnin Kebbi ya bige wata 2 cikin garin birnin Kebbi, to ina ne zai je ya tsoron dambe?
Ai wai misali an ga kamar kaga Lagos ma ita ana ce mata jami'ar dambe, tunda kusan duk wanda ake ganin ya gagara sai ya zo Lagos ya nuna shi gagararre ne.
Ba nan damba take ba.
Eh?
Ba nan damba take ba.
A Lagos ɗin.
Awo. Ai yanzu in kalli sawa yanzu ba akwai jama'an mu waɗanda ka tashi ba inda duniya ka ji kowa na ganne ba.
Eh.
To kowaye ka bashi kuɗi ka ce je ma birnin Kebbi ma sati guda bai zuwa.
Eh, to da yawa ana cewa ba su zuwa birnin Kebbi don tunanin wani abu. To musamman ana ganin wai kamar misali kai ma dai zaman ka irin dai ƙauyukan nan na Kamba da wajen Lolo, kamar dai ka rayuwa a can fiye da cikin garin birnin Kebbi.
A ni ai ni ban ma taɓa dambe, ban taɓa dambe Kamba ba. Ban taɓa dambe Lolo ba.
To a ƙauyukan nan na birnin Kebbi, kamar na taɓa jin wata hira da kuke yi da wani abokin aikin mu, kana cewa nan ƙauyukan nan na birnin Kebbi nan kana zama sosai, kana yin watanni cikin ƙauyukan nan na birnin Kebbi.
Inda muka yi fira da shi, muna fira da shi, na zo cikin ya zo birnin Kebbi ya ka tambaya ta, ya je taron, ya je wani ƙauye Ilo, ya dawo same da birnin Kebbi ya ka tambaya ta me yasa wai ina zuwa birnin Kebbi. Har muka kama ƙalubale da Zazu, nace Zazu in ya cika ya zo birnin Kebbi ya sati guda, zan je Abuja in yi wata guda. Ita ce ka saurara ko?
Eh, ita ce.
To ai ni birnin Kebbi ya same ni. Ni ina zama Kano, ni ina zama birnin Kebbi, ni ina zama Katsina, ni ina zuwa Abuja. Abuja kawai ce.
Gaskiya ne. Musa Alƙanan Bello, mu koma magana yan tashen gurma da waɗanda ake ganin kusan su ne masu lokaci, waɗanda har wasu gurma da suke cewa gaba ɗaya waɗannan yaran ma kana jin tsoron haɗuwa da su, musamman irin malam garkuwan Cindo, ana cewa kamar shi ya hana ma zama cikin garin Kano.
A'a, ni kan Manu ba na tsoron Manu gaskiya.
Eh.
Ai dan ba
Ai ba ni na faɗi ba, mutane nake jin suna cewa haka, musamman su gurmaɗa.
Gurma da kawai suna dai faɗa ne, amma da su gurma da suka faɗa wanda na wanda na zo na bige gurma da wa ya san adadin wanda ya sa in ya ganin ma sai ya ji kamar bisan duniya gani.
Yanzu shi mano garkuwa kisa nawa da nawa kuke da kai da shi?
Mano kisa ɗaya muke.
Kisa ɗaya ma baka rama ba?
Eh.
To kana nufin ka yahe maina ko kuma a'a kana jiran dai ranar da an koma haɗuwa sai an yi ta?
Shi ne bai yi.
To ko kuma dai yanzu mutunci da ake ka san da yawa ku ire-iren ku 'yan wasa lokaci in kisa ya riga da wani lokaci ana jin tsoron a ba da honsa, sai ga an ce eh mutunci ake yi da mutum.
A ba wani mutunci ne, abokin nema na ne wani mutunci, kai kuma ina mutunci yake ga abokin nema? In dai shi ne ba zai yi ba, ka san kana iya kama mutum ya nuna ma ba zai yi dan ba da kai ba, kaga tunda ba faɗa ba ne ai sai ka ƙyale shi.
Akwai wannan Bahago Mai Takwasara, ni a gaban ido na dai ban ga an taɓa yi ba, ko an taɓa buga wannan wasan da kai da Bahago Mai Takwasara?
A'a, Bahago Mai Takwasara ba ma dan ba da shi.
Na ga yana cewa Ali mastan shi ne, kanan kama yana cewa mastan shi ne shi, eh ba zai dambe da shi ba duniya komi an ka sa mai kuma komi an ka bashi gidan dambe ba zai dambe da Ali ba.
Ali gaskiya ba ma dambe da shi, gaskiya ba ma dambe da Bago.
To duniya dai za ta iya cewa dai mutuncin da tsakanin Ali da Bahagon Mai Takwasara shi na da ya shahi kusan kai ma zaman ka da kai da wannan shi Bahagon Mai Takwasara.
A wato kai kuma duniya duk wanda ya ce yana son dan uwanka in baka so shi ba minana za ka yi mishi.
Gaskiya ne. To ai da yawa ko mutane wasu suna ganin cewa ko shi Alin da ya ce ba zai yi dambe da mai Bahagon Mai Takwasara ba, da yawa wasu na fassara cewa eh kamar suna ganin kamar dai eh shakku shakku ne shigo cikin wannan al'amarin.
Ba wani shakku, ai shi mutunci riga ne. Shi duk wanda ya ce yana ganin mutuncin ka ya kamata kai ma ka ga mutuncin shi.
Gaskiya ne. Musa, akwai 'yan damben gurin da waɗanda ake gani kusan zarata ne, ana ganin Kusan yanzu duk wani yaƙi ya tunkari ɓangaren Gurmaɗa, ana ganin su ne za su tara yaƙin nan, waɗanda ake ganin idan yaƙin ne ya riga ya ci su, to yaƙi ya riga ya Gurmaɗa.
Gaskiya.
Akwai Bahagon Zayyanu, ko kun taɓa karo da shi?
Gaskiya Bahagon Zayyanu, musamman ma sai in ce ma ni har ya buga dambensa tun yana koyon dambe har ila wa yanzu wata magana ko ta rashin kunya ko na wata taɓa shigowa tsakanin da shi ba. Ba mu taɓa damba da shi ba.
Akwai ire-iren su Wuta Wuta Bahagon Aliyaro.
Wuta Wuta Bahagon Aliyaro muna 3-3-0 da shi.
Kisa uku ya ma shi Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kenan.
Ni da ni mai kisa uku, in kana buƙata yanzu gama ana iya tura ma.
To na san duniya tana sauraron mu, kuma duniya za ta so ta ji cewa a ina da ina ne aka yi wannan damben kai mai kisa uku.
To ai yanzu kuma za a gaya maka yanzu mai dan da shi can wani ƙauye da ake ce ma ƙauyen wa muku da ake ce ma Lokobi.
Lokobi.
Eh.
Can cikin jihar Sokoto kenan.
Jihar Sokoto ne, local government ɗin Wamako ce.
Eh.
Wamako local government ɗinta. Alhaji Dan Moye yayi kiɗi.
Na'am.
Ni zo ni buge shi ya tadda faɗa.
Kisa na farko kenan.
Eh, asali ma shi ya zo faɗa, in ni zo ni ce na buge shi sai ya tadda faɗa.
Na'am.
Ana nan bana shekara ɗaya ina birnin Kebbi, muka zo da marece ya kama ni, nace ba na dan shi saboda faɗa, ba na faɗa ni da zuwa faɗa ba na yi. Kisanin gidan ɗan kan dakaram.
Na'am.
Ya ce ba faɗa za mu yi da shi ba, dan ba za mu yi ba magana faɗa wannan duk ta wuce. Muka zo ni bige shi. Muka je ɗauran aure nan ƙauyen birnin Kebbi nan Kaddi, an kwashe bube da kowa da kowa, su Alhaji Waruku sun je ɗauran auren wani ciyaman Gurmaɗa.
Wannan Alhaji Bashar Kardi kenan.
Eh, Bashar Kardi, yawa, kama gane shi Bashar Kardi, mun je ɗauran auren Bashar Kardi.
Eh.
Ya zo da sahi bayan na bige shi da murci sai yana wayewa zo cin bashi wani ce ya kuya mu je gidan dambe. Yace sai ai muka zo muka yi ni bige shi.
Kisa na uku kenan.
Eh.
To duniya ta ji irin kisa-kisan da ka yi mai kuma da inda ka samu wannan nasara gare shi. Duniya za ta so ta ji cewa kai ina ne Allah ya ɗora shi sama gare ka yi ma wannan kisa ɗaya.
Ni Wuta Wuta bai taɓa buge ni ba.
Ko kisa ɗaya bai ma ba?
Ni Wuta Wuta bai taɓa buge ni ba.
To Musa Ali Kanan Bello, akwai garkuwancin da ko Allah ya sa kun taɓa karo da shi?
Garkuwa ba mu taɓa dan da garkuwa ba.
To in na fahimce gare garkuwa kenan yana zaman mai gida ko kuma dai yana zaman dai kawai dai bata dai haɗa ba ne.
Kai kuma mai gida, to muna mutunci dai sosai gaskiya, amma dai awa.
Musa, na san ba za a rasa ba kila a ɓangaren Gurmaɗa, na san kila ba za a rasa waɗanda aka cewa ana mutunci da su, waɗanda kila ko kuɗi aka samu ku kila ba za ka samu ka buga da su ba saboda mutuncin da kuke yi da su, ko kuma ya zamana mutuncin da dai kuke yi da su yarin jaye duk wani abu da za a sawa ba zai sa ku yi wasa da su ba. Kamar a ɓangaren Gurmaɗa kana da wani wanda haka mutunci da shi wanda yake bayan shi Bahagon Mai Takwasara da ka faɗi da shi garkuwa, wanda yake ko kuɗi ya samu ku ba za ku yi mutunci da shi ba, ba za ku yi dambe da shi ba.
Ai kai kuma suna da yawa, ba wai mutum ɗaya ba ne, amma shi garkuwa aje magana ka cire garkuwa. Cire garkuwa a cikin su, ka cire shi ka aje, akwai wanda da yawa ko kuɗi an ka saka ba za mu yi dambe da su.
To duniya za ta so ta ji ko da wa da wa ne, saboda duniya take sauraron mu, Musa.
Wato abin da naka so ka gano, akwai 'yan dambe da yawa waɗanda ba sa kama ka dambe. Ko me kake yi ba za sa kama ka dambe ba, to shikenan sai ka ce za a saka maka kuɗi da kai da su kai dambe da su.
Eh, gaskiya ba zai yiwu ba tunda akwai mutunci.
Kaga misali mutum kana dambe bai taɓa zuwa ya kama ka dambe ba. Sai kai tsaye a zo a ce ma an sama kuɗi ka zo kai dambe da shi, sai ka ce kana yi. Idan ka ce kana yi, da kai da shi wane ne zubar da mutuncin shi?
Gaskiya ne.
Amma in mutum ya taɓa kama ka dambe dan an sama kuɗi da shi, lahiya lau za ka yi dambe da shi.
Gaskiya ne. A Musa, mu koma ɓangaren, duk da na ga lokaci na hararen mu, mu koma ɓangaren kamar makaɗan dambe waɗanda ake ganin su ne kusan su suke zugawa a yi. Na san kowa ba zai rasa nahi makaɗi ba wanda ya hiji ne, wanda yake ko bai niyyar dambe ba, kai ko ba lahiya inda ya riga ya kiɗa mutum wani na san sai ya ji kawai zai je shi kawai dai sai dai an hana shi.
Wallahi.
A cikin mawaƙan damben Najeriya wani makaɗi na wanda kake ganin ko baka yi niyyar dambe ba in dai kare ka shigo gidan dambe kiɗa ma sai ka yi?
Gaskiya Bai kai Abdullahi ba.
Abdullahi, ko yana da wani laƙabi bayan Abdullahi?
Wayan Abdullahi Wazirin Ashafa.
Wazirin Ashafa wanda yake garin Sokoto yanzu?
Eh.
To duk da ba za a ce maka ɗi ɗaya ba ne kila, to ko akwai wani ko kuma shi kaɗai ne a duniya kiɗi?
A suna da yawa gaskiya, ire-iren su gaskiya.
Kama to ko kaɗan kaɗan kira sunan na biyu mu jiya.
Gaskiya kaga ko ban da niyyar dambe, ko ban da niyyar dambe, Alkwas gare ta kai da ni ina dambe.
Ali Kwasgara.
Ko ban da niyyar dambe, Alkwas gare ta kai da ni ina dambe.
Na'am.
Aka shi ma Waziri, ko ban da niyyar dambe, ko na zo na ce yau ba zan yi dambe ba, Waziri ya buga min tsawa zan yi dambe.
To Musa Alƙanan Bello, mu koma ɓangaren gidajen dambe. Ka san kowa yana da nashi gida wanda yake ya fi jin daɗin buga dambe a cikin gidan nan. Kamar Musa Alƙanan Bello, ko ina ne ya fi jin daɗin buga dambe?
To gaskiya ni dai gaskiya babu inda ban jin daɗin buga dambe, amma uwa uba ma an ka kawo min Katsina.
A cikin garin Katsina. Katsina ka jin daɗin buga dambe cikin jihar Katsina fiye da kowane gidan dambe Najeriya kenan.
Ya kan bakin ka kawo min Katsina, ka kawo min Birnin Kebbi, to ganin nake gaskiya babu inda nan shi ne jin daɗin su.
To kuma Birnin Kebbi ga ana ganin kamar Birnin Kebbi kamar ba gidanka bace, kusan ana ganin kamar gidan Gurmaɗa ce. Duk da Gurmaɗa suna cewa su ba a zo musu yaƙin dambe cikin garin Birnin Kebbi, kuma ga kai ka ce cikin gidansu ma su jin daɗin dambe.
Wallahi ni dambe nake da su lahiya lau.
To Musa, duniya za ta iya cewa Musa ko wani abu ne ya taka fiye da abin da Gurmaɗa sun ka taka, shi yasa yake cewa ya jin daɗin dambe cikin garin su.
A ba haka ba ne, ai ka san kowane da inda duk helin da ka je, ko da ba ga gidanku ba ne, akwai inda zaka je Allah ya ɗaukaka ka ga wuri. Akwai inda zaka je in ka je wahala ma zaka sha.
Gaskiya ne, mutane da yawa suna cewa cikin garin Birnin Kebbi kawai zai tana ansa sunan cewa gidan Gurmaɗa ce, amma ana ganin kamar ku jamawa kamar ku sifota a cikin garin Birnin Kebbi fiye da Gurmaɗa.
Eh, to kuma in ka duba ai mai shi sifota abun da yake so. Kai na zaka da wannan. Wannan. A ka san shi Gurmaɗa duk mai kallon dan yana da ƙoƙarin yana so mai zuciya mai nausa.
Gaskiya ne.
Shi duk mai zuciya yi ko ina ne ana son shi.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka diba cikin Birnin Kebbi muna dambe da Yahaya cikin garin su, ai Yahaya dan Birnin Kebbi ne, tunda mai rabar tarasa da Birnin Kebbi.
Duk gudana sun ma riga sun haɗe.
Kaga sun riga sun haɗe, amma dan ba muke yi da Yahayan Tarasa cikin Birnin Kebbi, dan ba muke da shi.
To Yahaya, mu koma magana ɓangaren Yahayan Tarasa. Musa, Yahayan Tarasa kisa ya taba shiga cikin garin Birnin Kebbi ko kuma wani ɓangare na gidan dambe daban?
Kisa ko kisa ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Za mu iya cewa kenan kisoshi. To kisa nawa ka taɓa wa Yahaya a tarihin damben ku?
Tarihin dambe na da Yahaya kisa huɗu ne musu Birnin Kebbi.
Shi kuma Allah taɓa ara mai rana akan ka?
Ya bige ni ko duka ko wata 2 ba a yi ya bige ni Birnin Kebbi.
Duka dai damben ku dai in na fahimce ka dai duka a cikin Birnin Kebbi ne aka yi shi.
Duk Birnin Kebbi aka yi ta, kisa 4-1 muke da shi.
To ya Musa, mun gode da ba mu wannan lokaci da kai. A nan gaba idan kuma mun samu dama Allah so za mu ƙara kiran ka, ko da masu korafi ko aikuwa da tambaya in su yi mana tambaya akan abin da sun ha gani ko kuma sun ka jiya sun ka kalubalanci maganar ka, to in Allah so za mu ƙara kiran ka domin mu ƙara samun wani sahihin tarihi a gare ka.
To shikenan, duk wanda ya kira yana son amsa za a bashi.
To mun gode, mun gode Musa.
Na gode.
Ya gode, sai an yawa.
Na gode.